Alhamdulillah, wannan zawiya ta Maulana Sheikh Ibrahim Kaya radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ɗaya ce daga cikin manya-manyan zawiyoyi na jihar Zamfara, wadda take da almajirai a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, tun daga Maiduguri, wanda a halin yanzu haka akwai ɗaliban wannan zawiya wanda suka zo daga Maiduguri, muna tare da su, da sauran sassa, akwai daga Kano kamar shi Sheikh Tayyib, da dukkan wata jiha wadda take a nan kusa mai wannan zawiya yana da almajirai, wanda yanzu haka muna tare da su duka a wannan wurin. Balle wannan jihar wadda dukkan su ƙananan hukumomi guda 14 muna tare da wakilcin su shekanai a wannan wuri da kuke gani. Insha Allah, kamar yadda kuke gani, tare da mu akwai shugabanmu, uban wannan yanki namu, mai martaba Sarkin Kiyawan Kaura Namoda, Halifa Dr. Major Muhammad Sunusi Muhammad Ahmad Asha MPhil, Khadimul Qur'ani, wanda shugaban makaranta Alqur'ani na wanda yake suka ba shi Khadimul Qur'ani, wato yi wa Alqur'ani hidima. Sannan wata shahararriyar ƙungiya ta matasa na ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da ke wannan yanki, Sawabi'ul Jihadi su Jima'i wal Irshadi, ta karrama shi da lambar yabo na garkuwar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu haka har certificate an kaddamar an ba mai martaba ta waɗannan matsayi da mun faɗi, wanda wannan abin da ya to hili ne, banda waɗanda a ɓoye, sannan banda kamben da yake ɗauke da shi na kakan shi Shehu Namoda, wanda shi yasa a cikin mukaman da na faɗi na ce Halifa, don Halifa Shehu Namoda ne. Shehu Namoda ko sarkin yaƙin mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne, kamar yadda aka sani, wanda aka yi gwagwarmaya da shi a cikin ƙara jaddadawa da tabbatar da addinin musulunci a wannan yanki namu, wanda dukkan makaranta na larabci na duniya waɗanda suke karanta littattafan Shehu Abdullahi Gwandu sun ji a inda yake garza kakan mai martaba a wata ma'arika wadda aka yi a Zurmi, wadda aka haɗu da makiya addinin musulunci, aka gwabza, aka yi jina-jina, aka mutu. Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa fa ni'mal jam'u jam'u Namoda yawmal taqar arjanu fi arja'i Zurmi. Yana jinjina ma Muhammadu Namoda, kakan Khalifa Dr. Muhammad Sunusi, wanda yake garza shi a cikin sarakunan yaƙin Shehu Mujaddadi waɗanda aka yi ma'arakar Zurmi da su, wanda shi ɗaya sunan shi ya a cikin wannan littafi na Tazyinul Waraqati, wanda duk duniyar makaranta larabci ta san da shi, wanda yake yaba kakan shi. Kun ga wannan aiki da ya hito yi yana jaddadawa ne, yana masana kakan shi Muhammadu Namoda, wanda yake malami ne riƙaƙƙe a addinin musulunci, sannan sarkin yaƙi ne wanda aka yi gwagwarmaya da shi wajen tabbatar da addinin musulunci. To muna godiya da isowar mai martaba, wanda wannan abu da ake yi na shar
Annabi Muhammadu. Kuma muna godiya da jinjina musamman ga shi wakilin gwamna da tasowa ya zo kuma ya gani da idonsa, kuma ya zagaya, kuma ya yi addu'o'i, da kuma ba da shawarwari irin na hukuma. Muna godiya ga malamai da suka yi wa'azi ko za su yi wa'azi ko suke cikin wa'azi, waɗanda za su ci gaba da yin wa'azi da masu sauraron wa'azi. Muna fata da masu wa'azin da waɗanda ake wa'azi, Allah ba mu ikon ɗauka, riƙewa da yin aiki da abin da muka zo muka ji a nan.
Amin.
Kuma muna wa kowa fata alkhairi, musamman jama'a da suka fito daga wurare daban-daban. Insha Allah, da ikon Allah da kuka zo nan lafiya, Allah ya ba ku koma lafiya. Muna wa kowa fata alkhairi. Irin yanayin da muka samu kanmu na wannan ƙasa, ba jihar Zamfara ce kaɗai ba, a cikin irin yanayin da muke, muna nan muna addu'o'i. Insha Allah za mu yi amfani da kowace hanya da hanyar gwamnati tun daga jiha har mataki na ƙasa, mu ga cewa an samu abubuwan da za su more rayuwa na al'umma, wanda mun san wata tana a kai kuma tana jin kukanmu kuma tana sauraren mu. To Allah ya sa mu nasara ga dukkan abin da muka sa a gaba.
Amin.
Zan yi amfani da wannan dama in yi kira gare ku da a yi haƙuri, a nemi ilimi, a nemi lafiya, a haɗa kai, a ba juna haƙuri, a tuna Allah, a dawo a yi tafiya guda, a sallah a gaba, saboda mu samu zama lafiya, mu Samu abinci wadatacce saboda mu ji daɗin magana kuma mu yi ibada mai kyau. Idan ka ji daɗin magana ka more, kai ibada, sai ka wuce aljanna. In baka ji daɗin magana ba, baka more ba, kai baka ji duniya ba, baka samu lahira ba. To ina so yadda muka haɗu nan, Allah haɗa mu aljanna firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Martaba Sarkin Jihar Kaura, mai daraja Honorable Advisor na mai girma gwamna akan harkoki na siyasa, sakataren party na PDP na jiha, shugaban wannan yanki na PDP Alhaji Ali Namoda, chairman, da sauran ciyamomi na wasu local government wanda ya haɗa da Tsafe, Shinkafi, memba na abin nan kwamiti Alhaji Abba Wato, babanmu Khalifa, sauran bakin mu wanda suka zo daga ƙasashe, jihohi daban-daban, malamanmu masu gabatar da wannan taro, sauran jama'a 'yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe da wannan jawabi a madadin mai gidana kuma gwamnan mu Dr. Dauda Lawal, wanda ya aiko ni musamman na in ziyarci kuma ya halarci wannan majalisa a bisa wannan gagarumin biki wanda aka shirya na shekara-shekara. Saboda na miƙa sako ne na ɗaya na ban haƙuri da rashin samun halarta da kansa saboda yanayi na mulki da gudanar da jiha da neman mata sa'ida ya sa baya nan yanzu. Allah Ubangiji ya sa duk abin da ya taso ya ranar mu ya damu da shi. Mai girma gwamna yana alfahari da irin tsare-tsare wanda suke fitowa a wannan gida. Kuma kamar yadda kuka sani, ɗaya daga ciki yana cikin gwagwarmaya wadda aka yi, kuma yana cikin gwamnati, kuma yana ba da gudunmawa daban-daban wanda yake cewa duk abin da ake ƙoƙari shine jihar mu ta yi zara shi ciki. Allah Ubangiji ka tabbatar mana da wannan gudunmawa. Mai girma gwamna ya aiko da sako ko kuma roƙo guda ɗaya. Na ɗaya, yana roƙo gare ku a yi amfani da wannan dama a sa shi cikin addu'a.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya tsaye da shi a bisa rantsuwar da ya yi cewa zai ma kowa adalci a cikin jiha. Mai girma gwamna ya sha wannan jawabi, bai da wani dalili na takara da zama gwamna face ya taimaki al'umma, bai da wani abu wanda yake ba shi a cikin jihar Zamfara ko dukiyarta ko wani abu. Allah shi ne sai da ta ya sa faɗan haka, to muna mishi kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya kama masa a bisa niyyar da ya zo da ita. Ko galaba shi ne riƙe Allah da ya yi, Allah zai ƙara kamar da shi. Ya fahimci abin da zai yi, ya buga aka na ita don albarka. Allah ka bashi masu bashi shawara na gari.
Amin.
Allah duk wani shaitani, Allah a yi majaha addu'a ta musamman. Allah ka kalubalen da muke ciki. Allah bai fi ƙarfin ka baka gyara. Allah ka san shaidannun da suke wannan abu. Allah Ubangiji kai mana magani.
Amin.
Allah in na shirya ne, Allah ka shirya. Allah in ba zan yi shirya, Allah Ubangiji ka rubuta su don albarka.
Amin.
Ba wani mahaluki duniya wanda ya sa wallahi ya ba mu tsoro ko wane ne saboda Allah Ubangiji. Duk wanda
Da Khalifa Muhammad Nasir Ibrahim Kaya, a madadin wannan zawiya da kuma mutanenta, muna miƙa godiyarmu gare ku da kuka zo kuka, musamman ayarin, ni ba zan ce tawaga, musamman ayarin saboda ayarin sarki da ya zo da shi da kuma na gwamna da sauran wanda suka zo. Muna miƙa godiyarmu ga hakika kun karrama mu, kun ƙara mana ƙarfin gwiwa, kun gwada muna kuna tare da mu. Hakika muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu da kuke yi, wallahi suna ƙarfafa muna, muna gane abin da kuke ana so. Muna gane abin da ake yana da goyon baya ga mutane. Muna gane abin nan da muka yi ana ba mu goyon baya gare shi. Muna godiya ga mai martaba, muna mai godiya ga wakilin gwamna, A mataimaki na musamman da sauran jama'a da suka rako wannan a wannan ayar. Allah ya saka masu alheri, kuma muna godiya. Allah shi maimaita muna, Allah shi mai da ku daga ita ku lafiya. Muna godiya gwamnati, Allah ya saka mana alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.